Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 23 na marubuciya na Halima. Washe gari an Surayya da yaya Binta suka zo gidan, suka shiga aka yi wa babba Allah ya sanya alkhairi kafin suka shiga wajen Umma. Tunda suka zauna, Umma zancen bikin Jannat take da irin alkhairin da iyayen Musa suka yi musu. Ta baki yaya Binta ta ce, "Umma, in na ce miki ba na san yarinyar nan sai ki dinga ganin ai ba akan haka. Yanzu ki duba fa, Imran baya nan, ba san inda yake ba, amma yarinyar nan za ta zagaye ta aure mai kuɗi ta bashi. Duk wahalar da ya sha a kanta ta tashi a tutar babu. Ai inda kara ko da auren za ta yi ya ta ce a bari Allah ya bayyana shi sai a yi. Amma yanzu ba san inda yake ba ko a jikinta, ita za ta aure ɗan sanata ta bar shi." Baki Umma da Anti Surayya suka saki suna kallon yaya Binta har ta kai ƙarshe kafin Umma ta fara magana cikin fada ta ce, "Me yasa ke wai baki da hankali ne, ba kya girma? Girman na jiki ne kawai. Me laifin Jannat in ta aure? Ke kanki kin ce ba san inda yake ba, wataƙila ma yanzu zancen da muke yi ya mutu, baya duniya. Shi kike so ta zaman jira ya dawo sannan ta aure? In ya dama shi ne ya ce miki yana son ta. Wannan wani irin shirme kike yi haka kawai saboda shi sai yarinya take yin aure har sai ya dawo, har sai ya dawo, dawowar da ba san yaushe ba ne. Ke in kin ce haka, ke in ke ce haka zaki inda ma da soyayya tsakanin sai ki ce wani abu, amma babu su a tsakanin su. Sai kuma ta zauna zaman jiran gawan shanu, tana ji tana gani auren ya zo ya gagare ta nan gaba. Bari ki ji, wallahi kan na sake jin wannan magana a bakin ki. Ki taya ta farin ciki, in kin ga ba za ki iya ba ki yi zaman ki a gida ki da 'ya'yanki, ba gayyace ku ba, babu lalle babu dole, amma wannan magana na sake jin ta a bakin ki, wallahi sai ranki ya mugun ɓaci." Umma ta faɗa cikin faɗa sosai tana kallon ta. Shiru ta kawar da kai kawai. Anti Surayya za ta yi magana yara suka fara shigowa da kayan abinci. Anti Surayya ta kalle su ta ce, "Kai ko kuma waye aiko ku?" Ɗaya daga cikin su ya ce, "Wata ce a waje." Ba su ƙara magana ba suka ci gaba da shigo da kayan. Su Umma suna kallon ikon Allah har aka gama. Da sallama Mufida ta shigo gidan, ya ƙaraso inda suke zaune, ta zube har ƙasa ta gaishe su. Kafin Anti Surayya ta ce, "Bismillah, zauna mana." Ba musu ta zauna tana murmushi. Umma ta ce, "Mufida, wata hidimar da ya har yau?" Murmushi ce ta ce, "Babu komai Umma, an zama ɗaya ai." Umma ta ce, "Allah ya saka da alkhairi ya baki miji na gari." Kunya ta kama Mufida ta rufe fuskarta da mayafi ta ce, "Amin Umma." Sa'an ta Surayya ma suka yi mata godiya ta ce, "Babu komai." Kafin Umma ta ce, "Har yanzu babu labarin Imran ko?" Har yanzu Mufida shiru, babu wani labari. Ni jikina yanzu yana bani kamar zuwa yanzu baya duniyar nan. A firgice ta kalli Umma ta ce, "A Umma, ki daina faɗa haka dan Allah. Insha Allah yana nan kuma Allah zai bayyana shi da gaggawa." Sai ga hawaye sun fara zuba daga idanta, ta sauri ta ɗauko tishu a jakarta ta goge idanta. Suka amsa da amin kafin Anti Surayya ta ce, "Lamarin ne dole mu ɗauka hakan tun muna saka rai har mun cire." Bata iya amsa ba sai kanta da ta sake yin ƙasa da shi kafin ta miƙe ta musu sallama. Ta tafi don kuka take buƙatar yi sosai. Zamanta a wajen zai iya tarwatsa mata zuciya. Da kallo Umma ta bi ta kafin ta dawo da kallon ta ga kayan abincin da yake jibge a tsakar gidan. Ta ce, "Ni sai nake ganin yarinyar nan ba dan Imran yana ma'aikacin ta kawai take hidima da mu ba. Kamar akwai wani abu a ranta." Anti Surayya ta ce, "San shi take Umma. Duk da ban sani ba, amma ni na san haka ne domin yanayin ta kawai zaki duba ki tabbatar da abin da yake zuciyarta." A jiya zuciya Umma ta ce, "Allah ya bayyana mana shi cikin ƙoshin lafiya. Ita kuma Allah ya saka mata da alkhairi." Amin, kin ga mai san shi anan. To Umma ba irin Jannat ba. Ya Binta ta sake faɗa cikin jin haushin Jannat. Kallon ta Umma ta ce, "Wai ba za ki daina min wannan shirman banzan bane wai?" Shiru ta bata ce komai ba, ta miƙe ta shiga ɗaki. Lokaci na tahowa na biki kamar wasa abu sai gaba yake har an ci wata guda. Biki ya rage saura sati 4 zuwa lokacin Jannat har Anti Surayya ta fara mata gyaran jiki. Duk wani abu da ya shafi biki Umma ake samu ba gogo ba, ko da abin ne zai bada wani abu Umma zai aikowa. Wannan karamci da suke nuna mata ya saka take farin ciki da hakan sosai, domin a zuciyarta tana jin daɗin yadda suke nuna mata ita ce uwar Jannat. Yau ta kama Alhamis kuma yau ne za a kale ban Jannat. Sa'an ta Surayya da ƙawarta Nafisa da yan uwan gogo da na Umma ana ta hidima tun dare safiya.
Duk maza ne za su ka, amma haka aka yi abubuwa da yawa wanda za a ba su, don kowa san ba za a ka ƙaramin lefe ba. Da yamma kuwa aka kawo lefen Jannat akwati 15, ciki har da mukullin mota kira Corolla. Abba bai yi abin da ya fi ƙarfin shi ba, ya ba da tukuici daidai da shi. Aka kuma ba da abin da aka tanada domin su. Bayan tafiyar su aka shigo da lefen aka fara gani, ana taya Jannat da gwaggo murna. Gida ya cika dam, kowa burinsa ya zo ya ga lefen da aka kawo. Dan cikin ƙaramin lokaci labari ya baza unguwa, lefen Jannat har da mota da gwalagwalai. Anti Surayya ce ta ɗauke jakar da aka zuba gwalagwalai da mukullin mota ta ɓoye saboda gudun sata. Yanda ake shigowa ganin lefen ba a cewa komai, domin tsakar gidan Umma cika yake, babu inda za a tsuguna balle a zauna saboda mata. Lefe sai aka bar shi, kowa ya zo sai ya yi son barka. Dan kan unguwar babu wanda aka taba kawo kwatankwacin lefen Jannat. Masu farin ciki suna yi haka, masu bakin ciki ma suna yi. Bayan kwana 2 aka je aka gano inda Jannat za ta zauna a nan kusa da gidan su Muhsin ɗin da ke wajen gari. Da mamaki da kuma farin ciki sa'an ta Surayya suka da, domin kuwa gida ne na gani na faɗa sama da ƙasa. Gashi kuma an zuba komai, babu abin da babu a cikin shi. Anti Surayya tana zuwa ta rungume Jannat tana taya ta murna cike da farin ciki. Mufida ce zaune tana kallon Muhsin yana ta aikin lissafi da masu ɗinki. Sai da ta bari ya gama sanan ta ce, "O yaya, za a yi aure." Murmushi ya ce, "Ke dai ki zauna yarinya." Murmushi ta karanta ce, "Yauwa, ni kuwa ranar nan sai na kamar motar ka ta shiga wani layi. A sharaɗa na ka ji a wannan layin." Kallon ta da zai Musa, sai kuma ya ce, "Ni ne mana. A nan gidansa ai yake." Zaro ido ce ta ce, "Kuma sunanta Jannat ka ce ko?" Daga mata kai yayi alamun i. Ta miƙe tsaye tare da dafe kai ta ce, "Wayyo Allah, ya kar da Jannat kanwar Imran ce. Ta taɓa baka labarin an nemi yayanta an rasa?" Kallon ta ya kafin ya ce, "Ta faɗa min mana, kuma kamar yadda kika ce sunansa Imran." Zubewa ta kan kujera ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi yaya kanwar Imran ce, me yasa baka faɗa min batun farko?" Da mamaki yake kallon ta ya ce, "To in na faɗa miki me zaki? Ai ko babu komai na je a yi hidimar bikin da ni, kanwar su ce fa. Gaskiya baka kyauta min ba." Ta faɗa tana sharawa yanta ta miƙe ta fita daga ɗakin nashi. Da kallo biyu ta ya taɓe baki ya buɗe durowa ya ɗauko abi na ɗaurin aure da yake aikin raba, ya ɗauki kiɗin motarsa ya fita. Mufida ma tana fita ki ta ɗauka na mota sai gidan su Imran ta tara ana ta fenti. Ta yi murmushi ta girgiza kai ta shiga gidan da sallama. Jannar da take zaune ta ɗago ido ta amsa, idan su ya da na Mufida. Gaban Jannat ya faɗi ta saurin ɗauke idonta don ba za ta taɓa manta da fuskar Mufida ba. Tana ganin ta lokacin da ta ce tana son Imran ya dawo mata, hakan ya saka ta ɗaura fuska ba tare da ta san dalili hakan ba. Mufida ta ƙarasa inda Jannat take ta zauna ta ce, "Sannu Jannat." Ɗago ido Jannat ta ɗaga mata kai, jikinta duka a mace. Ta murmushi ta ce, "Na san kin san na Mufida wacce Imran suke aiki a waje ɗaya da shi ko? I, na gane ki. Ashe kuma ke ɗin surukata ce, ban sani ba." Da mamaki Jannat ta kalle ta ta ce, "Surukarki kuma?" "I mana, sai yanzu ya yake faɗa min wai ke ce wacce zai aura. Kina nufin ko da wasa Muhsin bai taɓa baki labarin ƙanwarsa Mufida ba?" Wata irin faɗuwar gaba Jannat ta ji bata san dalili ba, ta ɗago ta kalle ta. Ta ce, "Ke ce Mufi kenan?" "Ni ce mana, ai bai kyauta min ba. A ce ke ce wacce zai aura amma bai faɗa min ba. Na ji haushin hakan sosai." Murmushin yaƙe Jannat ta kawai bata ce komai ba. Umma ta fito. Gaisa da Umma a cikin sakin fuska kafin Umma ta ce, "Yau wayata, ga katin bikin ƙanwar Imran, ina gayyatar ki." Umma ta faɗa tana mika mata kati. Karba Mafi da ta tare da yin murmushi ta ce, "Umma, to ai ni ma gayyatar taki na zo domin da angon Jannat da ni uwa ɗaya uba ɗaya miki. Ni ce kaɗai ƙanwarsa, ni ma shine kawai yayana." Baki buɗe Umma ta saki da mamaki ta ce, "Amma baki taɓa faɗa mana ba?" Murmushi ta kuma yi ta ce, "Wallahi ni ma Umma ban sani ba, ban san Jannat ce ba. Na san dai ya ce sunanta Jannat, amma ban kawo wannan Jannat din ba. Yanzu ma ganin motarsa ne a nan layin. Yake ce min ainan matarsa ta ce, nan matarsa take. Shine fa yi min bayani." Cikin farin ciki Jannat ta samu surukai na garin. Umma ta ce, "To masha Allah, na ji daɗin hakan wallahi. Allah ya sanya alkhairi."
Ta amsa da amin, ta dawo da kallonta ga Jannat tana murmushi. Jannat kuwa haka baki ɗaya ta kasa sakewa, domin kuwa kunnanta sai amsa kowa suke mata na maganar Mufida a lokacin da take faɗa Imran tana ƙaunar shi. So take ta kawar da tunanin, amma ta kasa, sai zafin da take ji a zuciyarta. Duk ta kasa nutsuwa, sai gyara zama take cikin rashin sanin dalilin hakan. Mura Mufida ta katse ta tare da faɗin, matar yaya Muhsin, ba nan baki sabida gaba. Rintsa ido ce domin ji take kamar ta mare ta. Haka ta daure ta bata namba ta kira ta ce ki yi saving. Janna ta amsa kafin Mufida ta sallama ta tafi, tana tunanin abin da za ta ka gida a matsayin gudunmawa. Umma ta kalli Jannat ta ce, ke ma baki san yar uwarsa bace ba ko? Wallahi ban sani ba, yana da ce min yana da kanwa Mufida. Kin gani ma ba zan kai ta ce a raina ba. Haka ne, na ji daɗi wallahi, domin yarinyar nan tana da hankali sosai. Allah ya sa haka iyayensa suke suma. Murmushi kawai Jannat ta, amma ta rasa dalilin da yake sanya ta faduwar gaba. Muhsin ko yana fita daga gida, gidan gona ya wuce da farin ciki a zuciyarsa. Bayan ya faka inda ya saba ajiye motar, ya fito ya shiga inda ya zo. Masu tsaron ƙofa suna ganin suka karaso suka gaisa. Bai ce komai bai buɗe ƙofar ya shiga. A zaune ya hango shi ya fuskanci gabas yana sallah. Karasowa wajen ya ga an tattare duka daudar da take wajen yana sallah. Tsaye yana kallon shi har ya idar, duk da a hankali yake yi. Kana ganin shi kasan jikin shi babu kwari. Da kallo ya bi Muhsin kafin ya ɗauke idonsa daga kansa ya ci gaba da lazumin shi a zuciyar shi. Shi kansa Muhsin da ganin yadda Imran ɗin ya koma sai da ya tsorata, gaban shi ya faɗi dan yayi wata mahaukaciyar rama kamar an yanke naman jikinsa, sai idanuwansa da suke waje. Duk sai jikin shi ya sanyi, amma hakan bai hana shi aiwatar da abin da ya kashi ba. Kamar yadda nake faɗa maka kana cewa ƙarya ne ba zai faru ba. Gashi na zo yau na tabbatar maka, Malam Imran. Aibin hannunsa ya ajiye mishi yana kallon sa ya ce, ga katin ɗaurin aure na da Jannat ƙanwarka kuma masoyiyarka. Kallon katin Imran ne ya ga sunan Jannat rangaɗau a jiki, ga kuma sunan Abba, ga kuma da lokacin da za a ɗaura auren. Ɗauke idon sa daga kallon aibin ya lumshe ido, zuciyarsa na bala'in buga da sauri. Duk da ba wai ya amince da Jannat za ta aikata haka ba, amma sosai yake jin bugawa zuciyarsa. Waya Muhsin ya ɗauko ya kira layin Jannat, aka yi sa kuwa ta ɗauka. Ya ce, amaryar Muhsin. A speaker Muhsin ya saka, hakan ya saka Imran ya ji sautin murmushin Jannat. Tana cewa, angon Jannat. Rinsa idan sai da ƙarfi ya dafa ƙirjinsa saboda yanda yake buga da ƙarfi. Ji yake zuciyarsa kamar za ta fito. Muhsin ya ci gaba da faɗin, Jannat, kin san babu abin da nake so sama da na ga an ce yau kin zama ni na zama ke. Murmushi ta yi, ya sake ji ta ce, kullum sai ka faɗi wannan kalmar, kuma na faɗa maka hakan ta kusa tabbata da izinin Allah. Allah ya sa Janna, dan na matsu na mallake ki, Allah ya sani. Wannan karan bata amsa ba sai murmushin da ta yi kuma cewa, har yanzu babu labarin yayan mu ko? Jin abin da ya ce, Imran da dago ya kalle shi ya kashe mushi ido ɗaya yana murmushi. Daga can ɓangaren ta ce, babu har yanzu wallahi, mun bar wa Allah lamarin. Karki kuka mana Jannat. In na tuna yaya ji nake inda abin da ya fi kuka ma zan yi. Na san zaki so a ce ya ga auren mu da ke ko? Sosai kuwa Jan, zan so a ce yaya na ya aurar da ni kamar yadda yake yawan faɗa mini. Karki damu, da izinin Allah zai bayyana a satin nan. Allah ya sa da na fi kowa farin ciki. Amin ya Allah, yanzu me kike? Numfashi ta fesar sanan ta ce, gyaran jiki ake mun. Yawwa, yayi kyau, ki ce wa mai gyaran ta gyara da kyau. In gyaran yayi min zan ninka mata kuɗin ta. Murmushi kawai ta bata ce komai ba. Ya sake cewa, yanzu bari na ƙyale ki a yi miki gyaran da kyau. Ma yi magana an jima. Ta amsa da to, suka kashe wayar a tare. Ba tare da ya yi tunani ba ya ga katin da ya ajiye wa Imran duk ya jike. Ya kalli fuskar Imran sai ya ga hawaye na sauka akan kuncin Imran din. Yana ɗiga akan Aibi. Wannan shine kwatankwacin hukubar Muhsin a duk lokacin da aka shiga gonarsa. Ba kai mai zarar ɗaga hannu kamar ni ba, gashi ka mara fuskata ni kuma na mara rayuwarka. Har hakan ya ja haka ka zubar da hawaye. Na ƙwace maka wacce kake so kake kuma burin aure. Ka raba ni da farin ciki na na wasu awanni, ni kuma na raba ka da shi na har abada. Jannat ita ce farin cikin ka, na sani, shi yasa na biyo hanyar da zan aure ta. Kana ji kana gani za ta haihu, babu abin da ka isa ka yi. Ko a yanzu na barka na ci riba, domin gashi kana kuka gaban ido na.
Akan matar da ta maka nisa yanzu. Inda Jannat na son ka yanzu ni take so, babu batun ka zuciyarta, domin ka ji me ta ce. Ai kawai tana so ka halarci bikinta ne ya saka take kewarka. Zan cika mata wannan burin naka, ka san ina son abin da take so. Zaka ga bikinmu da idanka, zaka kai min matata har gida da hannunka. Kai kuma ka koma gida ka kulle kanka a ɗaki kai ta kuka, ko kuma zuciyarka ta buga ka mutu. Izza ta kenan, Malam Imran. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.